Aljanna, babu wuta, babu Sidratul Muntaha, ba Baitul Ma'mur, an gane, ba mustawan, ba ranas, ba wata, ba tarkacen taurari, ba alkursiyu ta Allahu. An gane, abin da in saman sama babu. Duniya ita ce kaskantacciya, Allah bai kirkire ta ba. Abin da yake duniya babu shi, ƙasan ƙasa babu, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa, ba sama, ba ƙasa, ba tsakiya. Aljanna da wuta babu, mutuwa da rayuwa babu, tashin alkiyama, hisabi babu. Allah a wannan lokacin shi ya san yaya yake shi Allahu. Sai ya tsaro a mulkinsa, shi kadai ne, shi ba halittarsa aka yi ba, kuma shi bai halicci kansa ba. Shi Allah ya ce shi bai halicci kansa da kansa ba, shi ko ba halittarsa aka yi ba. Saboda mai? Shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, ba wasa mushkilin ba ne, an gane, ba a taɓa shi a ji shi. Sannan kuma da shi, an gane, sannan ce a siffarsa bai da uwa, ba shi da uba, ba mace, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba da Allah a ce ai wannan gaba yake da Allah, ba na baya da shi a ce ai daga Allah sai shi a gun ƙirƙiro halitta, babu, ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, bai da tamka, bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallantan igagaru kowa, yi ishi kowa, ibuwaye kowa, an gane. Sannan Allah subhanahu wataala a wannan lokacin babu lokaci. Shi lokacin Allah bai da lokaci. Misali, bai da sakan nasa na kansa, sakan bawan Allah ne, to babu shi, ba shi da minti nasa na kansa, mintin bawan Allah ne. Ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Waɗannan sunansu makaluƙina, halittu ne waɗannan gaba ɗaya da Allah. Saboda haka shi Allah ba ruwansa da waɗannan. Sai ya ayyana a sirrin zatinsa. In an ce zatin Allah, shine tunkin tsuran Allah gashi. To na gaya muku, ba shi da farko, shi ƙirƙiro farkon. Bai da tsakiya, shi ya tsaro tsakiya. Bai da ƙarshe, shi ya tsara ƙarshen. To me wannan sifa zai sanu? Sai ce to shi akan kansa a cikin sirrin zatinsa zai fito ice da bayan shi ne Allahu. Zai ƙirƙiro abu biyu wanda zai gagari kowa a kansu. Waɗannan abun guda biyu Allah ya gagari kowa a kansu. Ka san me? Allah da ya tashi sai ya ƙirƙiro almautu, mutuwa. In kai gagararre ne, sai ce zan kashe ka, kuma ka san zai kashe ka. To kaga wannan abin da Allah ya ƙirƙiro sai ya gama da duk bayansa gaba ɗaya. Ya ce zan ƙirƙiro maganin kangararru, shi ne mutuwa. Duk inda kai da matsala da girma da martaba da daraja, Allah ce zan kashe ka. In fitinanne ne kai, bijirarre, Allah ce zan kashe ka. Yace wannan biyu, ya ce ba wani wanda zan fitar da shi wanda zan ƙyale shi ba zan kashe shi ba. Yace wuyatan tsara ma lokacin da na baka. To amma sai Allah a tsarin mulkinsa sai fitar da sunaye. Sunayen nan da Allah ya fitar, sai ya ƙirƙiro la ilaha illallah. Kaji da Allah ya ce, sai ce ana al-awwalu, anta awwal wal awwal awwalu. Yace ni ne ban da farko, amma zan wani a farkon, ya ce shi ne farkon farko. Sai fitar da farkon, sai ya zana shi, ya rubuta masa minjaye hasaɓe minjaye dal annabi Muhammad. Yace ne wannan sunan shi Allah kin san tsari ne da shi. Sai ce na tsaro mai wannan sunan, zan haɗa shi da kaina, kuma in ɗau sunana ni Allahu in bashi, kuma zan ma abin da ban kowa ba, kowa zai min, ni kuma zan masa. Kuma ba a ƙarshe in gayyaci bayina in ce duk ko zo mai masa, duk wanda bai masa ba, ni a gona Allahu ya zama kafiri. To da Allah ya tashi, maganar tana da tsawo ne, a lalace za ta yi awa 10. Shi sa nake so in taƙaita ta a minti 30 dan mu dan fuskanci wancan salati, an gane. Saboda haka Allah subhanahu wataala a cikin gwanintarsa da iyawarsa da buwayarsa da isarsa sai ya fitar da annabi. Shi Allah da ya tashi, ai an fahimce ni, ya ce shi bai da farko, amma ga wani abu zai kirkiro a farkon farko, shi ne a farko.
Sai ce ana al'akiru, anta al'akiru, akirun akiru wa akiru. Ice ni ban da ƙarshe a ƙarshen. Ice kai za ka zo musu a ƙarshen ƙarshe. Kowa zai zo i faɗe ka kan ka zo, ana ta kwaɗayin san a ga waye annabi Muhammad. Allah ce na ɓoye shi, na hana. Annaba so suke su gan shi, Allah ya hana. Sai dai ce ga matsayinsa, ga martaba, ga daraja a gona. Sai annaba su ce Allah kar ka ba mu annabta ƙwace, bari mu zauna a gabansa kawai, mu zama mu ba da hansa ne. Allah ya ce ku zaman ku, ku share ba hanyar zuwansa. To dan Allah, wanda Allah ya bashi wannan girman, in ka riƙe shi baka tsira ba, baka sha ba. To sai Allah ya gaya mu haka. Sai ya ce kuma a cikin sirri, wai ina nuna muku abin da shi Allah yake wa annabin dan kai bawa ka daɗa gano waye annabi shi a gun Allah ɗin. An gane? Da Allah tashi sai ce ana azzahiru, anta zahiru, zahiru wa zahiru. Allah ce a fili zan fito muku, amma kai za ka bayyana, bayyana ka ita ce bayyana ta ni Allah. Yanzu duk nawan nace kaga Allah ya ce a haka ne alko ba haka ba. Amma an ce an ga annabi Muhammad, za ce an gan shi, ya zo an gan shi, gashi ne manzo Allah. An gane? Allah ya ce ana albaɗinu, anta albaɗinu, baɗinu huwa baɗinu. Yace ni kuma a ɓoye zan ɓoya, kai kuma kai ne ɓoyayyen da kake ɓuya ɓuya. Shi ka san shaƙiƙar annabin ɗazu na faɗa sai Allah. Shi sai Allah ce kai ne ɓoyayyen kuma ka bi ɓuya ɓuya. Duk abin nan da ake wa annabi na shi ne mai kaza, Allah ce duk ba ku san shi ba. Sai an zo ran da za a san shi, za a san shi a gaban Allah. Yanzu a duk faɗa ake yi, alayhi salatu wassalam. Da Allah ya tashi sai Allah ya ce ana arra'ufu, anta arra'ufu, ra'ufu huwa ra'ufu. Yace ni zan yi gafara, zan yafiya, mai jin kai, kai ma za ka yi gafara, kai yafiya, kai jin kai. Ka ji karatun nan? In ka zo gaban Allah, duk girman laifin ka, ya ce je ka an gafarta ma. To abun Allah ma an share laifin, babu shi. Shi kaɗai ne zai ɗau siffa Allah ya aiki da ita, kuma Allah ya yarda da wannan siffar. Amma Allah ba wanda ya isa idan kawai kai ce je kan ma kaza, ya shi. A mala'iku babu, a annaba babu, a manzanni babu, shi kaɗai Allah ya ba shi wannan stamp. Allah ya ce ana arrahimu, anta arrahimu, rahimu huwa rahimu. Yace ni zan ba da aljanna, tawa ce, ni na kirkire ta, zan yi rahama a cikinta. Yace kai ma za ka ba da ita tun a nan duniya har zuwa gabana za ka ba da aljanna. Da ƙur'ani tashi sai ce bil mu'minina ra'ufun. Shikenan. Aka ce da wa ake? Aka ce ai da annabi Muhammad ake. Bil mu'minina, ga mu'minai, ra'ufun, annabi mai afuwa ne, mai gafara ne, mai yafiya ne, rahimun, arrahimu. Rubuta ga ita ce ta bismillahir rahmanir rahim, ita ce arrahimu ta ƙarshe. Duk wanda zai shiga aljanna da ita zai shiga alkiyama ma. An ka shiga aljanna, wallahi da arrahimu zaka shiga. Shi zaka ce arrahimu mai jin kai mu'minai alara khasatan, a keɓe ga mu'minai banda kafirai. Sai Allah ce kai ma ka zama ni a nan gunka ba da aljanna. Ba mu taɓa samun wani mutum a annabawa ko a manzanni, an gane, wanda itun batsa itun batsa izo ya ce da mutanensa kai ga aljanna na bayar, babu shi. Amma shi annabi Muhammad, Allah ya ba shi stamfin ya nuna ka ice ya baka aljanna kuma ta bayu. An gane? Allah subhanahu da ya tashi sai ya tara annabawa da yake da manzanni, sai ce to zan masa abu guda 21, kowa zai min wannan abu, amma ni zan masa. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ce da su Jibrilu, su ne manya dama, sai ce za ku yi masa salati. Na ƙirƙiro salatinsa tun ba halitta halitta, shi ma ban fitar da shi ba, ina manne na tsaro zan masa wannan aikin, amma kowa ba zai mun. Ka san shi Allah, Qur'ani ya ce la yas'alu amma yaf'alu wa hum yas'aluna. Allah ce in ne ba a tambaya ta ko kuma duk zan tambaye ku. Amma ce Allah ya ce saboda mai Allah faɗa ka ya ce shi Allah kangararre ne, a kangare yake.
Yanzu kai na ce ma kai kan garin na cuce ka, to kana da uwa da uba, ce yanzu kai ka kan gare gidanku kaga. Amma shi Allah saboda ba mai sa shi ba mai hada shi, siffar kuma tasa ce. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a nan wajen sai ce ba mai sa shi ba mai hana shi, kuma komai ya daidai ne, kai za ka iya kuskure. Sai ce to zai masala, sai ya tattara annaba da manzo, ce ku yi masalati, suka kasa. Ka duba girma, ka duba girma irin na su Jibrilu, kasa salatin annabi. Girma irin na su annabi, kasa askai. Allah ce ba za ku iya ba, wannan annabin ba mai ƙara mai shi, ni kaɗai zan iya ƙara abina, sai dai ku zo gunsa ku nemi madadi, shi ne ƙarin martaba. To tun da haka ne, ni Allah ba a sa ni ba a hana, amma a nan na cire a sa ni, a sa ni aiki a kansa zan yi. Salati ba aiki ba ne? Allah sai ce ku sa ni ne in masalati, ni ne in ne zan ƙara shi, amma ku ba ku iya ƙara shi. Me ba ka ce masa? To ka ce wane na ƙara ma daraja, shi ne fa salatin. To za ka yi annabi haka? Allah ce ku ce ni na yi. Suka ce ya rabbi ya za mu ce? Ku ce Allahumma salli. Allah ya salati, sai ce ma nawa? In kai ɗaya sai ma 10, in kai 10 ma 100, in kai 100 ma 1000, in kai 1000 ka faɗa da ka faɗa da manzanni ran alkiyama da jagoran manzannin habibu rasulullahi, za ku shiga aljanna. To duk wannan kaf da agama, Allah ce sai ran alkiyama zan fito da salatin da ni kuma nake ma personal, wanda ba kowa duk duniya duk mala'iku ba da ya san wannan sai annabi Muhammad. Allah suka gana shi da shi, shi da shi,
Nan Muhammad.
a fada ɗaya, a kujera ɗaya, a wata ruwaya a fada ɗaya, a al'arshi ɗaya, gashi gashi. Allah subhanahu wata'ala, da na ce ba zan faɗe shi ba, wanda sai na ce a tora don zan faɗe shi.
Kaka na
Allah subhanahu wata'ala kuma wallahi wannan salatin dama idan aka ce ka yi shi, to duk wata buƙatar ka ta duniya da duk wata buƙatar ka ta lahira, kowace irin ce, wallahi sai Allah ya biya ma ita. An gane? Allah subhanahu wata'ala da ya kiran annabi, annabi ya je inda za shi ya je, Allah subhanahu wata'ala sai ya shiga jikin annabi. Da ya shiga jikin annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah baya hawa kan abu sai ya ragar-ragar da abun ya fatattaka shi, amma sai ya shiga jikin annabi, annabin ya ɗauki Allah, Allah sai ya ɗauki annabi, annabi ya ɗauki Allah, Allah ya ɗauki annabi, haka suka rinka yi. An gane? Kuma shi annabi bai narke ba, bai su bai gigice, ina nuna annabi Muhammadu sa Allahu sai yana nuna Allahu sa. To da Allah ya tashi don ya nuna da annabi, ya rabbi yaya kake? Sai ya ce irfa rasa, kalli sama. Annabi sai ya kalli sama, sai ga babu, ba ƙasa, ba gabas, yamma, kudu, arewa, babu. Ya kalli kansa, shi ma annabin Allah da shi babu shi.
Dan Muhammad.
Ya zama shi, ya zama shi, ya zama shi, ya zama shi.
La ilaha illallah.
Da Allah ya tashi nuna annabin ya ice, kawai sai Allah sai ya ce da manzo Allah kalli gaban ka. Dai kalli gaban, sai ga Muhammadai kawai, sai ga shi ya rinka ganin kansa sun je ratata annabi Muhammadin gashi. Kalli ƙasa, yi haka sai ga duk annabi Muhammadin ne abu yi haka ma iga annabi, yi haka ga duk annabi, kuma shi yake ganin kansa da kansa a ko'ina, a fada ina, a al'arshin Allah, a kan al'arshin. To ga gun salati.
La ilaha illallah. An ka tafi.
Anya na gaya muku. Allah subhanahu wata'ala don ya nuna cewar duk waɗannan da suke cewa ya salatin, to shi ta yi salatin ya zai ce da annabi wannan sa ake cewa yi, to zai yi ɗin, ya ike kallon annabi yi masalati. Allah subhanahu wata'ala sai ya rarraba jikin annabi Muhammad. An gane? Na gaya muku ko ina annabi duba a fadar kansa da kansa yake gani, ba a hoto ba, a'a, shi din ne gashi shi annabi. Ka san kuwa magana ta girma, ta kai tseko. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya zazzago albarka, albarkarsa shi Allah ya zazzago amincinsa, ya zazzago tsiransa, ya zazzago darajarsa, ya zazzago sifofinsa. An gane? Sai ya tara su a ɗaya, sai ya kalli ƙirjin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana kallo Sai annabi ya koma ga annabi Muhammadu, ga Allahu a fada Allahu. Kaga duk wannan sun haɗe sun koma jikin annabi, Allah kuma ya fita koma gashi Allahu. Shi kuma Allah ka'idarsa ido la tadkul absar, haka Qur'ani ce. Yace ido baya riskan wannan Allah din, amma shi idan annabi Muhammad in ka duba saqafatar Rasulullahi, ka duba durratin nasihina, ka duba anwarul muhammadiyya, babin mi'rajin manzon Allah, duk ya ga Allahu da idansa na kansa.
Sallallahu Sallallahu
Abin da yasa wani abu ke faɗa dan ka je ka duba kai ma ka gani. In ka ga gun sai ka ce alhamdulillah na waraka na gani. In ba gani ba sai ka ce kai ba na kai annabi ƙarya. Yaya ba mu abun mun je mun duba babu mu gan shi ba. Sai ka zo ka same ni. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ce ga wajen dubo mun shafi kaza, sai nuna maka wajen. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala, to nan wajen waje ne da ake so ka tara ƙwaƙwalwarka abu ɗaya da hankalinka da nutsuwarka, don kakkawa abun wata fahimta idan na sako maganas. An gane ai, na ce muku Allah ya tattara amincinsa da albarkarsa da rahamarsa, sai ya ɗora ta a ƙirjin annabi Muhammad. Yana ɗorawa sai annabi ya fita koma annabi Muhammadinsa. Allah kuma ga sha Allahunsa. Haka na faɗa ko? Yawwa. To yaya Allah shi ike wa annabi salatin shi da shi ba tare da wani ya ce Allah ya masa ba? Ba nan ake nema ba? Nan ake nema ai. To salatin da Allah yake wa annabi Muhammad abu ne guda uku.
Sallallahu
Na farko ya ce na batar da bayina akan su gano yanda kake a gona. Sai dai na baka wasu abubuwa da suna da nutsuwa da sun gano. Ya rabbi menene? Sai ce na farko ni Allah na ɗau sunana na baka, na haɗe kanka da ni. Duniya ba za ta yi sakan ba sai ta faɗe ni, kai ma sai ta faɗe ka. In an zo za a bauta mun, in an faɗe ni sai an faɗe ka.
Dole.
Idan aka faɗe ni ba faɗe ka ba, wannan ibadar da za a yi wa ni Allah ni ko ban yarda da ita ba. In bawa na ina da hankali, matsayinka na bawa na, matsayina na Ubangijinka, na ce sai da kai zan yi, in ba kai ni ma ba ni. Ya kamata bawan Allah ya sa kwalwarsa a nan. Wasu dokokin na ma na ajiye su ɗaya, na ce je ka shirya min yadda kake so a yi mu. Shi sa annabi ya zama darakata a fadar Allah. Shi sa wani abun a Qur'ani, kaga shi Qur'ani shari'a ne zalla, amma sai in ɗauko shi don wasu sun fi son su Alƙur'ani. A ce musu kaza, sai in ce da su hatta azumin nan tun daga bakar zuwa nasi ba inda Allah ce kai ma azumin Ramadan 30 ko ba ɗaya babu. Wannan ya tsara shi annabi Muhammad ne. In kuma da akwai Qur'anin yana gonka ina gona, fito min da wajen. Ni na san babu shi a ciki. Haka sallah na fito na gaya musu na ce wannan sallar da muke duk Qur'ani bayan da Allah ce kai maraka abin nan da muke ta asuba a tsarin ta naka, in kuma da ita ka zo ka gaya mun, sai dai ka ce wa qimu salata warka uba arraki wa sujudu lillahi alladhi khalaqahunna fa iza faragata, sai dai kai ta za mu irin wa'annan. Wannan ko duk baka ban hujjar da nake buƙata ba. A'a, ai mun yanda muke yin taraka a biyun nan, tunda idan ka faɗa na ce me yasa ba a kazawa, zaka ce ya ce. Sai Allah ya ce annabi ya tsara masa. To da ya gama, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki wannan siffar tasa a cikin sallah sai manna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Sannan Allah ya ɗauki yaɗuwarsa a sama ko a ƙasa sai manna annabi Muhammad. An gane? Sannan Allah sai ya ɗauki abin da shi zai bayar, shi kaɗai ne yake ba da aljanna, sai ce kai ma je ka bayar. Ni kaɗai ne nake gafara, sai ce kai ma je ka gafara. Ni kaɗai ne za a zo in ce ni afuwa, kai ma je kai afuwas. An gane? To ƴan uwa, na fitar da wannan kalmomin a cikin wannan shi Allah ya tara idan kule ɗora shi a nan ɗin annabi Muhammad. An gane? Kuma ran alkiyama haka Allah zai za mu ji alkiyama. Allah ya ce in an zo alkiyama, ya habibi, me zan ci da ita? Me za a ba duk wanda izo gun Allah ce ni fa zan bashi, kuma kai zan bai ka bayas.
Shi sa gan an zo tashi alƙiyama ba ma ji ana cewa za a je gun Annabi Adam, sai ya ce ku tafi gun Annabi Nuhu, ko ba a faɗa? To ai ba su da ranas. Ka duba fa Annabi Ibrahim fa, billahi azimu, ruwan wanke fuskar Annabi yake tara ita wasali isha, kuma kalle shi, shi kadai aikinsa mutanen Kano kaf sai su shiga aljanna da su, amma shi ruwan fuskar manzon Allah yake nema. To yanzu in kana da fasaha wannan
Ai ba su rayuwa tare ba da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad.
ne wa Sun yi mana.
Zamani ɗaya ba.
A ba su zamani ɗaya ba, amma ai misali Annabi Ibrahim ya faɗa ana ce ma Annabi Ismail, shi ya fi Ƙaidaru, shi kuma ya fi Haima'u, shi kuma ya Kashafu, shi kuma Adanu, shi Adananu, shi Nizari, shi Mudari, shi Ilyasa, shi Mudurkata, shi Huzaimata, shi Kinanata, shi Kusayi, shi Lu'ayyi, shi Galibu, shi Fihiru, shi Abdul Manafi, shi Hashim, shi kuma Abdul Muttalib, shi kuma Abdullahi, shi kuma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi sa shi ake jingina shi da Annabi, shi Annabi Ibrahim. Saboda me? Ɗansa da ya zauna a Maka Ismail shi ya kafa duk waɗannan reshinan na gidansa Annabi Muhammad. Shi yasa Qur'an da ya ce min shajaratin mubarakatin zaituna. Shajaratin ɗin shine Annabi Ibrahim. Yuqadu sadda za a cilla shi a wuta, Annabi na jikinsa a makale. Ana cilla shi sai hasken Annabi yuqadu, Allah ce sai ya kurnu ije idda cikin wutar ta mutu. Sai Allah ce mu kuma ka ce wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kin ji dalili. Shi yasa ai dama misali ai a can ake nufi idan aka je alkiyama ai duk gasa annaba, kowane annabi ya tutarsa ba. To idan ya kasa wannan sai Jibril ce Allah ya ce duk gaba ɗaya duk wani mai tuta ita da ƙasa, kwantar da ita ƙasa. Yalla ne duk wata tutar nan ta annaba 120,000 sai sun ajiye ta ƙasa. An manzanni 312 badda annabi sai sun kai tutar ƙasa. Sai ya ce to waccan tutar luwa'ul hamdi mun ta za ku ji. Duk wanda yake neman Allah ya tafi gun wancan, ana zuwa sai a tada Annabi Muhammad. Allah ce yau kai ne mai Allah, Allah ne mai kai. Alkiyamar taka, hisabun taka, siraɗin naka, aljanna taka, Allahun naka ne.
Annabi Ibrahim a ranar mahashar ake nufi yake wanke fuska.
Yawwa, a ranar mahashar nake nufi ai wanke fuskar ai Annabi kin san a ranar ba Allah yana hawa kan kadamin almuntaqimu ko mai ramuwar gayya, baka isa ka zo gun Allah a ranar ba. Duk tsarkin aikinka ba za ka zo gun Allah a wannan ranar ba. Mai iya zuwa gaban Allah a ranar Annabi Muhammad. To Allah ya ce duk sai na ɗanɗana mu, ko annabi ko mala'ika bai sai tare ni ba. Inda Allah yake zuhuri bai fi nan ba. A nan Allah yake bayyana a ranar alkiyama. Yana nan gun ba mai iya zuwa nan, duk abin da zuwa ya narki. Duk annaba na in sun gama tarkata sun rasa yadda za an zo gun annabi. An ce Rasulullah, Allah ya ce yau ba mai iya magana. Kai kaɗai ne ba shine ke cewa ana laha ana laha. Ya ce to ai dama ta ce ranar. To shine annabi zai haɗa hannunsa dama da hagu buga sai ruwa ta tsakanin nan ita zuba. To shi ne Annabi Ibrahim yake zuwa ya tara haka. Kuma kalli girman sa Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Sa'annan Musa, Isa, Nuhu nan za a zo a tari gaban annabi ya ta ba su madadi. Sai ya gama ba da wannan madadin ga baki ɗaya na wannan ruwa, kowa da kowa isha isha ba jikinsa. Annabi sai ya faɗa gaban nan wajen sujada uku yake. Yana faɗuwa ya sujada. Sai Allah ce ya habibi irfa'ara saka salma ta sha. Allah ce masoyi ina suna na almuntaqim, kana zuwa gabana na koma ana ra'ufur rahim. Na sauka daga fushin da ne da bayina, ka saukar da ni kai kaɗai ne in na fushi zaka iya saukar da ni, na sauka. Ka da kanka salma ta sha tambayi in baka.
Muhammad.
To a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala annabi ya masa jara guda uku ya kawo sai Allah ya canja. Idan ya canja sai ya ce me kake buƙata? Sai ce ya rabbi aina ummati.
Muhammad.
Allah ina al'ummata. Sai Allah ya ce da annabi kai dai kana sa al'umman nan taka. To alƙiyama ba mu buɗe ta ba ai. Sai Allah ya ɗauko alƙiyama duk da ake annabi wannan magana aka bai san alƙiyama to shi ke fara ganin ta. Allah ya ɗauko ta da kun bai ce kaga alƙiyama. Sannan fa Allah ya narkar da kowa sai a shimfiɗa ta. Daga Allah sai annabi akan alƙiyama. Allah ce to wannan ranar kai na tanada dan kai.
Yau za a san kai kai ne, ne ne, aljanna aljanna ce, wuta wuta ce. To yanzu idan ka raina annabi a nan, ya kace za ku da Allah wannan ranar? Kuma annabi ya ce inna Allah huwa mu'i wa ana qasimu, Allah zai ban, ni zan raba muku. To wannan hadisin Buhari, Muslim duk sun rawaito shi. Kai in ba mahaukaci ba, to haka ne mana. To a nan yan uwa, Allah subhanahu wata'ala sai yake shimfiɗa wannan alƙiyama, ba kowa kai daga Allah sai manzo Allah. To a nan Allah subhanahu wata'ala an tashi kowa da kowa, kuma Allah sai ya saki wannan salatin da na ce yayi wa annabi Muhammad shi da shi. An gane? To shi sa wajibi musulmi ya tsaya ya nutsu. Idan an ce Allah ya yi wa annaba, to kai ya ruwanka ba? Sanda Allah maka kai babu kai, ƙasar kuma babu, garin ku babu, iyayen iyayenka babu.
Ke.
To ai kai abin da za ka yi kawai sai ka sallama, ka yi taslimi, ka miƙa annabi waya, shikenan ka samu dacewa. Ai ba a shiga aljanna da musulunci, ba a shiga da addini, ana shiga da imani. Haka da ma annabi ce da imani ake shiga aljanna. To ai mun ga wanda ya tara, ya rasulullah, na to musulunta, ice to mun yaƙi za mu tafi, ya rasulullah zan biyo ka, sai biyo annabi. Aka je aka yi yaƙin, bayan an gama yaƙin bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Annabi da aka sai ga mala'iku su ne mawanka. Sai wancan ba aka ce wannan biyo ka na zuwa musulunta kuma ya shahada, Allah ce to ai mawankan musulunci. Kaga shi bai ma san me yin tsarin addini bai tafi aljanna. Yawwa, to bare kai ka daɗe kai ne Allah sujjada, ina kai ina wuta. Ai shi Allah ma ya ga annabi ce da manzo Allah, me amfani ne Allah ya kirkiro ba wa kai kona shi dan ya sabe ni? Shi sa nace ga hanyar tuba, in ya saba ya zo in bashi. In duk duniyan da ka taba saban ka ne, a tattaka a ce duk zunubanka ne, amma ba shirka, Allah zai iya gafarta maka. Kuma wani mutum bai isa ice dan me Allah ka gafarta masa ba. Shi yawa shi ya gafarta masa, ba ruwanka. Kullum a haka duniya ake so kai ka ɗauke ta. In wancan yana laifi kai ka ce ai ɗan wuta ne, Allah biya buƙata. Amma Malam Mustapha, Allah ka ba shi lafiya ne, Allah ka warkar da shi, Allah ka warkar da shi, alfarman Annabi alaihi salatu wassalam. Masha Allah.